Assalamu alaikum warahmatullah. Shugaban ƙasar Turkiya Recep Tayyip Erdogan ya rubuta ya ce, a cikin abokaninmu da 'yan uwanmu na Afirka wanda muke da dogon alaƙa ta tarihi, Niger tana cikin ƙasashen da suka tsaya tare da mu a lokacin tsanani kenan yake faɗi. Ya ce alaƙar Niger da Turkiya alaƙa ce wanda ta wuce shekara 1400 kuma kullum tana ƙara ci gaba. Cikin ziyarar General Tchiani da muka gani, an mashi babban tarbe da kuma yarjejeniya guda huɗu da aka sa tsakanin Niger da ƙasar Turkiya da alƙawalin shugaban ƙasar Turkiya ga ƙasarmu ta Niger, bayanin shi a cikin wannan bidiyo namu insha Allah. Amma uwa, akwai matsala. Kullum sai ku zo kuna kallon bidiyo ko a Facebook ko a TikTok ko a YouTube, amma wai ba ku zuwa ku je yi abonné, ba ku subscribing. Menene matsalan? To ku kar ku manta ku danna subscribe don labaru su riƙa zo muku dalla-dalla. A cikin yarjejeniya guda huɗu wanda Niger da ƙasar Turkiyya suka sa hannunsu a wannan ziyara ta General Tchiani, na protocol wanda suke kiran shi protocol d'application 2026-2030, ta shekara 2026 har zuwa shekara 2030, yarjejeniya ce ta mu'amala na harkar ilimi, enseignement supérieur, da bayanai da sauransu kenan. Turkiya da Niger za a sa hannu da hannu ta yi don a bunƙasa makarantu, don a samu bourse na karatu ga ɗalibanmu a ƙasar Turkiya, don kuma mu ƙaru da duka wani dogon ilimi da Turkiya take da a cikin fanni daban-daban na harkan karatu. Memorandum na biyu shine na cewa Académie Diplomatique. Kun san da cewa a Niger an ƙirƙiro abun da ake kiran shi, ina ga Institut Diplomatique ne, wanda za a riƙa koya ma manyan ma'aikata, ma wai ba kawai sababbi ba, a'a, ma'aikata da wanda suke so su koyi ilimin diplomasiya don mu gyara diplomasiyar mu. Aka sa yarjejeniya tsakanin shi tare da Académie Diplomatique ta ƙasar Turki, wanda shi ma a wurina sai in ce wannan abu ne na ƙarin ilimi, tun da fannin diplomasiya ƙarin ilimi ne, kuma mun san da cewa a duniya dai kam diplomasiyan Turkiya ta nuna cewa duka sun iya. Shine wannan yarjejeniya ta biyu da aka sa. Yarjejeniya ta uku shine na cewa an yi declaration da cewa za a kafa kwamiti na Turkiya da na Niger wanda zai kula da harkan bunƙasa arziki da partenariat da kasuwanci, wanda ministan na kasuwanci shine ya sa hannu a wurin. Yarjejeniya ta huɗu na harkan lafiya. Akwai likita da ake kiranta Hôpital d'Amitié Niger Turkey kenan, ita ma za a ƙara kamawa a gyara bisa wannan hanyar kenan. Yarjejeniya ne guda huɗu: na karatu, na ilimi, na bunƙasa arziki, na diplomasiya, sannan na lafiya. A bayanin shugaban ƙasar Turkiyya da ya yi a cikin wannan zaman da aka yi, ya ce ya ji daɗin da cewa ziyaran shugaban ƙasar Nijar General Tchiani a wajen Afirka, Turkiyya ce ya fara zuwa. Wannan ya ce abu ne wanda ya farhanta musu rai, wanda kuma suke alfahari da shi. Ya ce Turkiya za su ci gaba da kama ma ƙasashen Afirka a cikin fanni daban-daban don ƙarfafa alaƙansu tare da mutanen Afirka. A taro da aka yi na yau, na jiya kenan da suka yi, shi shugaban ƙasar Turkiya ya ce muna ƙara maimaita amma commitment mu kenan, goyon bayanmu ga alaƙa, ƙarfafa alaƙa tsakanin Niger da ƙasar Turkiya, alaƙa ta dogon tarihi a cikin duka wannan fanni. Ya ce a cikin wannan taron shi shugaban ƙasar Turkiya da shugaban ƙasarmu na Niger da sauran tawaga sun maganta musamman ma a abin da ake kira defense industry kenan. Insha Allah ya zamanto Niger za a ƙarfafa wurin yin kayan yaƙi a cikin Niger, ba kawai mu riƙa saya ba, a zo a gina masana'o'i wanda za a riƙa yin kayan yaƙi a cikin mu na Niger, ko motocin ko kayan yaƙin ko kuma ma drone kin, menene zai hana kenan, cikin yin ma'aikatu na tsaro, sannan kuma da tsaron da kanshi Turkiya ta riƙa aiko wasu sojawanta don su kama cikin entraînement da ƙarin ilimi da ƙarin iyawa ga sojawanmu. Energy, makamashi, mining, ma'adani, trade and investment, kasuwanci da kuma investissement, su kawo kenan manyan 'yan kasuwansu su riƙa bunƙasa arziki a cikin gida, education, karatu, health, lafiya da kula da ɗan adam, sannan kuma da agriculture, noma da kiwo. A shi ne har ya kawo sababin abun kenan da yake cewa za a ƙarfafa, aka yi kwamiti wanda zai kula da manyan ma'aikata da manyan ministori daga Niger, sannan kuma da manyan ma'aikata da manyan ministori daga Ƙasar Turkiya, wanda lokaci zuwa lokaci, kamar yadda muke gani yana faruwa a Algeria nan, daga lokaci zuwa lokaci za a zamna a riƙa ƙara tattaunawa don a tabbatar da cewa abun da aka sa hannu a takarda an yi aiki da shi a aikace. Ya yi magana a bayanin shi na cooperation da aka sa na Hôpital Turquie Niger. Shugaban ƙasar Turkiya ya ce ƙasan shi abun da take ga Afirka shine zamanto da cewa akwai partnership, akwai partenariat wanda égal ce, daidai da daidai wace tsakanin Turkiya da ƙasashen Afirka. Ya ce mutual respect zai zamanto cewa mu'amala ce ta mutunci, ba su zo su tilasta mana wani abu ba ko kuma mu ma mu je mu tilasta musu wani abu ba. Sannan kuma mu'amala ce wurin bunƙasa arziki, win-win, su su amfana, mu mu amfana a cikin duka majallai da za a yi. A ƙarshe shugaban ƙasar Turkiya ya ce insha Allah zan mu ci gaba da ƙarfafa alaƙarmu tare da ƙasar Nijar. Abun alfahari ne wannan ziyarar ta General Tchiani, a ce mun ga yadda aka girmama ƙasarmu Nijar. Daga farko tarban da aka ma shugaban ƙasarmu Nijar a fadan shugaban ƙasa na Turkiya, ni dai ban ce ba a yi ba, amma ba a ma shugabannin Afirka da yawa irin wannan tarban mai matuƙar muhimmanci, mai jinjinawa, har zama da aka yi na sa yarjejeniya, yadda kuka gani wurin nan aka tsara shi yayi kyau, don cewa kam yau Nijar kinmu mutuncinta ba irin na jiya ba ne. Nijar kowace duniya yanzu tana kallo, ta san da cewa fa Nijar kinmu ba abun wasa ba ce, Nijar babban ƙasa ce. Dole mu gode ma General Tchiani, dole mu gode ma sojawanmu na CNSP, dole mu gode ma dukkan ma'aikata yau na Nijar wanda suka yi jimiri suka riƙe wannan amana ta tafiyan da Nijar. Kuma ku yi haƙuri da mu idan mun hito muna kai kukanmu, don muna so ne a ƙara ɗaga Nijar, a ƙara gyara aiki. Babu tafiya a duniya wanda za a ce 100% duka daidai ce, amma shi yasa muke jinjina muku na ƙoƙari duka da kuke, kuma muke ba ku haƙuri ku saurare mu idan mun hito muna wasu koke-koke. Koke-koke 'yan ƙasa ne don neman gyara, ba don ɓata tafiya ba. Nijar kinmu kullum muke yi ma fata mu ganta kullum a can bisa, inda take tsone ma maƙiya ido kuma take farhanta ma masoya rai. Insha Allah, Allah ya ƙara ɗaukar ƙasarmu Nijar, Allah ya dawo da General Tchiani da tawagan cikin gida lafiya, Allah ya sa kuma mu ci gaba da gani mun amfana da wannan ziyara. Kamar yadda zan mu ce a gaskiyance, ziyarar General Tchiani a Algeria, alhamdulillah, mun gani dai kam yarjejeniya da aka sa aiki déjà ya fara a fanni da yawa, musamman ma harkan gas da harkan petrol da sauransu. Allah ya ƙara ɗaukaka ƙasarmu Nijar, Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.